Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga Matashiya TV. Gwamnatin jihar Kwara ta rufe wasu makarantu a jihar sakamakon rikicin da ake yi akan saka hijabi ga 'ya'ya mata. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun fara kai wani hari wani yanki a jihar Kano tare da hallaka mutane. Aƙalla an kashe mayaƙan Boko Haram da yawa yayin wata arangama tsakaninsu da sojoji. An dakatar da yin allurar rigakafi sakamakon yi wa wata ma'aikaciyar lafiya kuma ta mutu a sanadin allurar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 24 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan wato Maris shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kwara ta rufe wasu makarantu a jihar sakamakon rikici da ke faruwa sanadin saka hijabi. Akalla makarantu 10 gwamnatin ta rufe sanadin hatsaniyar da ake fuskanta akan saka hijabi a makarantun. Sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kemi Adeosun ita ce ta fitar da sanarwar hakan, wadda ta ce makarantun za su ci gaba da kasancewa a rufe kuma ba a bayyana lokacin buɗe su ba. A cewar sanarwar, gwamnatin ta dukufa wajen yin adalci bisa kundin tsarin mulki na ƙasa da ya baiwa kowa haƙƙinsa. Duk da cewar ƙungiyoyin addinin Musulunci sun buƙaci a baiwa 'ya'yansu damar saka wato damar rufe ko da gashin kansu ne, amma mabiya Kirista suka ƙi aminta da buƙatar hakan. Tun a baya makarantun sun kasance a rufe, sai dai daga bisani gwamnatin ta buɗe su kuma aka ci gaba da samun hatsaniya kai. A safiyar Lahadi ne aka yi wata arangama tsakanin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da sojoji a Najeriya. Arangamar da suka yi tsakanin jihohin wato Borno da Yobe. Artabun da aka yi a tsakanin garuruwan Jakana, Moyinik, Benishek, an kashe wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da yawa, sannan an lalata motoci da kuma makamai. Sai dai babu wani rahoto daga ɓangaren jami'an soji akan kashe soja a yayin artabun. Wani direba da suka zanta da BBC ya shaida cewar yayin da ya ɗauko fasinja da zummar shiga Maiduguri, ya ga gawawwaki guda biyu suna ci da wuta. Daraktan harkokin labarai a hukumar sojin Najeriya, Janar Muhammad Yarima, ya ce suna kan tattara bayanai akan lamarin kafin bayyanawa manema labarai. An daɗe ana fargabar yankin Jakana zuwa Benishek sakamakon yadda mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ke hallaka mutane a yankin. A dukkanin ranar 8 ga watan Maris ɗin kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware musamman don tunawa da mata ta duniya. An ware ranar mata ne ganin gudunmawar da suke bayarwa a cikin al'umma ta fuska daban-daban. A makamanciyar wannan rana akan bayar da hutu a ƙasashe kamar China, Russia da sauransu, wadda ake bayar da hutun wasu awanni ga ma'aikata mata don mutunta su. A wasu ƙasashen kuwa akan ba su kyautar furanni. Taken taron na bana an kira shi da Choose to Challenge, da nufin fuskantar kowace irin matsala tare da sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Tun asali an duba yadda mata ke fafutuka wajen yin ƙwadago don sauke nauyin da ke wuyansu. A jihar Kano, Matashiya TV ta tattauna da Hajiya Aisha, wadda aka fi sani da Baba Lami mai abinci. Mace ce wadda ta shafe fiye da shekaru 50 tana sana'ar abinci, kuma ta mallaki abubuwa da dama a sanadin riko da sana'ar tata.
Eh to, sunan dai da ake kira na da shi dai na ciniki shine dai a ce Baba Lami. Sunana Aisha. To zan kai kamar shekara 70 da ko da huɗu haka ko da biyar. Yau shekara ta 47.
Kina sana'ar
abinci wannan ba. Nakan fita ƙarfe 1:30 har ƙarfe 3. Tuwon dawa kwano 7, tuwon shinkafa kwano 1.5, shinkafa kwano 2, wake kwano 1. To lokacin da nake da yawa a gaskiya a lokacin nan nakan tashi har ƙarfe 3. Tun can ni da man ciniki na zaman dare nake. Ni zaman dare ni tun ina budurwa. Dan na biya shekara 50 baya ina zaman cinikin dare. Shekara ai ta fi 50 na ga maka ni tun ina budurwa. Muna siyar da rogo da gyaɗa. Yo girki ne ai na mata iri-iri.
Ayo, ina daɗi ga garau-garau kuma yara sun hana ni. Na ce ba zan daina ba. Ni ba zan iya zama runguma hannu sai sanda aka kawo mini ba.
Duk da cewar tana fita, wato tana fita cikin dare siyar da abincin, a hakan ta ɗauki nauyin samarwa kanta muhalli da kuma aurar da 'ya'yanta. Za mu kawo muku cikakkiyar tattaunawar a shafinmu na YouTube a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Ƙungiyar wayar da kan matasa a ƙaramar hukumar Garun Malam a Kano sun koka a bisa yadda suke fuskantar matsalar tsaro tare da hallaka mutane ba tare da wani dalili ba. Shugaban ƙungiyar Najib Muhammad Musa, wato Najib Abdullahi Musa ne ya bayyana hakan yayin da suka kawo ziyara Matashiya TV a yau. Ya ce suna zargin wata kasuwa da ka iya zama mafakar waɗanda ke aikata ta'addanci a garin.
So misali yau an zo an kashe mutum ɗaya, to sati mai zuwa, sati tsakanin sati ta sati an je an kashe mutum biyu, wannan kuma an je an ɗauke shi.
Kwanan nan an yi?
A kwanan nan an je an kashe har mutum biyu.
A ina?
A wannan ƙaramar hukumar ta Garin Malam wanda aka kashe su a Kadawa, garin Kadawa Gate. So yawancin su ma duk masu gadi ne nan kuma matasa ne nan. So haka ƙungiyar mu ta matasa tun daga reshen ƙasa, jiha har zuwa ƙaramar hukumar Garin Malam muka zo mu shigo wannan tasha domin mu faɗi abubuwan da ya kamata lokacin government ɗin nan ta bi domin ta magance wannan abubuwan. Suna tunanin cewa duk wanda suke aikata wannan abubuwan suna lafiya ne a cikin wannan kasuwar. Tabbas mun san cewa kasuwar kasuwa ce da matasa suke amfana da ita, gaskiya ne nan. Amma abubuwan da suke faruwa a yanzu cinta ko da yaushe mu muna ganin gaskiya matsala ne a yankin.
A cewar shugaban, ba a sati biyu sai an kai hari an kuma kashe mutane a garin. A don haka ƙungiyar ta buƙaci mahukunta da su shiga cikin al'amarin tare da sa ido don kawo ƙarshen matsalar da ake fama da ita a yankin. Yayin da Matashiya TV ta tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Mudassir Aliyu da Kasoye, ya bayyana mana cewar tabbas akwai wasu mutane da ke shiga garin akan babura sannan su aikata ta'addanci, amma ba su wato amma suna kan iya ƙoƙarinsu don ganin an shawo kan matsalar.
Ai ba Garban nan mana ake kawai. A gurare dama muna da labarai na abubuwan nan da yawa ga sun. Mu tun da ba ta samu ba Garban nan sai sau ɗaya ko sau biyu zan ce. Ɗaya sun je da bindigogi sun fi sun 40 a babura sun ɗauke shi. Kowa san wannan.
Yaushe?
A sati wajen huɗu, amma ka kawai sati 4 baya, domin mutanen suke zuwa cikin dare suke biyowa a babura. Cikin dare suke zuwa. Kowa san wannan. Za ga babura kamar 30 sun tafi gari. Mu tuni mu ɗauki mataki, mun ga mun ta DPO, mun taɓa samun ma mu ɗauki mataki. Hatta shafin ma ɗan sandan gurin za mu ƙoƙarin mu gabatar da wasu saboda mun tabbatar muna iya yin makan mu ga mun kilan abubuwan gaba ɗaya.
Jihohin Arewa na fama da matsalar 'yan bindiga ta hanyar garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma hallaka mutane a jihohi daban-daban. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko bayyana mana labarin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi Da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Makarantar Nana Khadija Islamiyya ta sake gudanar da saukar Alƙur'ani mai girma wadda ta saba yi a duk ƙarshen wata. Shugabar makarantar Malama ta Sallah Nabulsi Baƙo ce ke shiryawa tare da malamai da ɗaliban makarantar. Ana gudanar da addu'o'i na musamman akan zaman lafiya, sannan a yayin taron saukar na jiya an yi muƙala akan wato wadda aka kalli ɓangaren tarbiyya da kuma sanar da darajar sahabbai.
Mun gabatar da saukar Alƙur'ani, iya adadin abin da aka sauke, iya yawan mutane, iya da aka ɗauka aka yi. Muna yi ne akan lamarin kanmu da ƙasarmu da abin da ya dame mu a ƙasarmu da matsalolinmu da kuma neman cewa komai namu mu kai shi ga Allah, Allah iyaye mana. Kuma wannan sauka muna yin ta duk ƙarshen wata, sai a ware wata lecture a yi mai take. Yau wata lecture da muka yi takenta Fada'ilis Sahaba, wato irin kamar falalar sahabai, darajojinsu da matsayinsu da ƙoƙarinsu ne suka ba da rayuwarsu akan ya za a ɗauka addinin Allah. Sun haƙura da ci da sha da wannan. Mun yi kissa akan muhajiri ne wal ansar, irin muhajiri ne sun taho, Allah an karɓe su, mutanen Madina sun raba dukiya, sun abubuwa, sun ba su, kuma sun jure, sun bar dukiya zaten da 'ya'yansu, sun haƙura, sun zaɓi addinin Allah da wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun musu bayani akan su, mun ga musu darajojin su, kuma nuna mata su kula da 'ya'yayensu, su san abun wa za su yi karatu, wa su samu tarbiyya. Ba kowane malami aka ji an ce malam ka miƙa ɗanka ba, mun ce a'a.
An gudanar da saukar ne a jiya Lahadi a makarantar Nana Khadija Islamiyya da ke unguwar Daneji a Kano. Kuma ɗalibai da malaman makarantar da dama ne suka halarta. Wasu 'yan bindiga sun sace mutane 19 a ƙauyen Kutunku da ke ƙaramar hukumar Wushishi ta jihar Neja. Mutanen da aka sace, waɗanda suka haɗar da maza guda 11 sai mata takwas, an sace su ne a safiyar yau Litinin. Wani mazaunin garin ya ce 'yan bindigan da suka shiga garin sun fara harbi kan mai uwa da wabi ne, sannan suka tafi da mutanen. Sannan ba su tuntuɓi iyalan waɗanda aka sace ba har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labari. Daga cikin waɗanda aka sace akwai wasu amare guda biyu mata. Har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari ba mu samu jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ba a kan lamarin. Jihar Neja na a sahun gaba cikin jerin jihohin da 'yan bindiga suka addaba a kwanakin nan. Ƙasar Austria ta dakatar da yi wa 'yan ƙasar rigakafin cutar corona na AstraZeneca sakamakon samun rahoton mutuwar wata bayan an yi mata allurar. Ƙasar ta bayyana cewar ta samu rahoton wata mai shekaru 35 a duniya wadda ta kamu da rashin lafiya sakamakon zargin allurar rigakafin. Kamfanin dillancin labarai na APA ya rawaito cewar wadda ta kamu da rashin lafiyar da wadda ta mutum dukkaninsu ma'aikatan lafiya ne. Rigakafin AstraZeneca dai ita ce wadda aka kawo Najeriya ƙarƙashin shirin COVAX, wadda ake tallafawa ƙasashen da suke da raunin arziki. Kuma tuni aka fara amfani da ita bayan da hukumar lura da ingancin abinci a Najeriya NAFDAC ta tabbatar da ingancin allurar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka ƙaddamar da rigakafin allurar akan likitoci a Najeriya. Sai kuma ranar Asabar da aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo, har ma aka ba su katin shaidar rigakafin. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.